لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الفرائض. الفرائض جمع فريضة. كتاب المواريث، كتاب الميراث، littafin rabon gado. Babu mirasi sulbi, babu mirasi sulbi. Wannan unwani da Imamu Malik ya sa ya kawo, ya ce babu mirasi sulbi. Sai malamai, manyan malamai suka ce kalimatun badi'atu, kalma ce mai kyau. Malikun awwalu man talaqqafaha min alquran. Yace Imamu Malik shine farkon wanda ya ɗauko wannan kalma daga alqur'ani. Fi qawlihi ta'ala, a cikin fadar Allah madaukin sarki, yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Wane ne yake fitowa? Dan da za a haifa yana fitowa ne tsakanin as-sulb, tsatson namiji, wat tara'ib. Ma ma'anar tara'ib? Ha? Namiji abin nan ɗinsa, maniyinsa yana fitowa ne daga tsatson shi. Mace kuma fa muhaffafatan bayda a ghairi mufadatin tara'ibuha maskulatun kasu jinjili. At-tara'ib wa'annan kasusuwa na awaza na ƙirji, daga nan shi ita kuma mace ruwanta yake fitowa. Shine ce tara'ibuha maskulatun, kashin kirjinta an goggoge su kasu jinjili, ka ce madubi saboda haske. Da shi yasa ya khruj min bayna sulbi wat tara'ib, tsakanin tsasan namiji da tara'ib kuma na mata. Fa zakara qarabatal abi, sai ambaci dangantakan uba, allati hiya al-aslu wa bada'a biha, dangantakar da take asali shi Imam Malik ya fara da ita, li'annaha aslul wilada, fiha tajtami'u wa anha taftariku. Asalin wilada kenan, haifuwa, haifi haifi nan yake. Fiha tajtami'u wa anha taftariku, nan take haɗuwa, daga nan kuma take rarrabuwa, ta shiga ko ina, ta zamo kaza, ya zamo kaza, har ya zamo dan adam, mutum ya fito. Fa idza kharajat anha wa infasalat minha tanazzalat fi manazil at-tatwir wa taghayyarat bi ahkam at-taqdir wa tafassalat bi ahkam at-tadbir hatta ta'uda khalqan sawiyan min as-sulalati ila istiwa'i al-khilqa. فهاتان الحالتان هما أخص الأحوال بالإنسان، فوجب أن تقع البداية بهما. Shi yasa sai Imam Malik ya fara da wannan. Aka ce Imam Malik shine yayi wannan istinbati farko wanda yayi wannan istinbati, sai ce mirasu sulbi, gadan da ƴaƴa da suka fito daga sassan ubansu. Qala haddathani Yahya an Malik. Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, al'amarin yadda yake an ijma'i a wajenmu kasan Madina, wallazi adraktu alaihi alal ilmi bi baladina, kuma abin da mas'alan da na riski malamai a kasanmu ƙasar Madina, a garinmu ƙasar Madina suke akai fi fara'idul mawaris, a cikin rabon gado, anna mirasal waladi min walidihim aw walidatihim annahu idza tuwfiya al-abu aw al-ummu wa taraka waladan rijalan wa nisaa falizakari mithlu hadhihi al-unthayayn. Yace abin da aka ijma'i kenan, uba ne ya rasu ko uwa ce ta rasu, suka bar ƴaƴa maza kadai ko mata kadai ko maza da mata. In maza da mata ne, ya ce lizzakari mithlu hadhihi al-unthayayn, da namiji zai ɗauki rabon mata biyu, ƴa mace za ta ɗauki rabin rabon namiji. Allah dai halicci halittarsa, shi ya kaddara wannan. In ka kalli wata addinin musulunci ana kallon sa ne ta kowace ƙofa. In ka ɗauki ƙofa ɗaya kana kallo, sai ka zo kana maganganu da ba su dace ba game da addinin musulunci. Shi yasa suka ce da za a yaye maka hijabi Ka ga yadda hakikanin al'amari yake, da baka zabi ba sai abin da Allah ya zabi maka. Law kushifa alhijabu lamakhtarta illa alwaqi'. Da za a yaye hijabin da ke rufe mutane, idanun mutane, fahimta mutane, kowa ya ga hakikanin al'amari, da mace ba za ta zabi ba sai dai ta ce lizzakari mithlu hazil unthayin nan shine daidai. Da namiji ba zai zabi ba sai dai zama namiji ɗin nan, kasancewar ka namiji shine daidai, kasancewar ta mace shine daidai. Saboda me? Saboda sifofi, Allah na da sifofi masu dimbi yawa. Sifofi guda uku ya hana cewa za ka iya zaban makanka wani abin da ya fi abin da Allah ya zaban maka, saboda yana da sifa ta ilimi, da sifa ta hikima, da sifa ta adalci. Waɗannan sifofi guda uku, ma'ana duk abin da Allah ya yi an ilmin wa an hikmatin wa an adlin. To waɗannan sifofi guda uku su ne suke hana yanzu da a ce a ƙyale ka, gashi abin da Allah ya zaban maka, a ce to kai ma ka zaban makanka, za ka iya tunanin cewa zabin ka zai fi zabin Allah? Za ka iya cewa zabin ka zai fi zabin Allah? To amma saboda ƙarancin imani da hijabi da ya rufe kwakwalwar mutane, fahimtar mutane, da yadda aka zo aka ɗora mutane, sai ga kowa yana ji cewa ba yi daidai ba, yi daidai ba, yi daidai ba. To kuma ba abin da ya fi wannan abin da aka ga yayi. Yasa suka ce laisa fil imkani abda'u mimma kana, laisa fil imkani amkanu mimma kana, laisa fil imkani ahsanu mimma kana. Alaysa kadhalik? Ma ma'ana laysa fil imkani? Ay laysa fi imkani ahsanu mimma kana mimma ikhtarahu Allah. Mafhum? Hal fi imkanika an takhtara ahsan mimma ikhtarahu Allah? La, li'annaka tattasifu bil jahl wa adam al hikma والظلم عدم العدل. الله كوفا يتصف بالعلم لا نهاية لعلمه، وبالحكمة لا شيء وضعه الله بدون حكمة، وبالعدل بعد الشرك ما في صفة نفاها الله عن ذاته مثل الظلم. وما ربك بظلام للعبيد وما ظلمناهم يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلت بينكم محرما فلا تظالموا. كيف ودان آدم كوفا وحملها الإنسان إنه كان zaluman jahula. Waɗannan sifofi guda biyu su ne dole ka bar ma Allah abin da ya zaba din. An fahimta? In an tambaye ka ina mana laysa fil imkani amkanu mimma kana, sai ka ce laysa fi imkani ana wa anta abda'u aw ahsanu mimma kana mimma ikhtarahu Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ake faɗa ke lizzakari misal hadhal unsayin, sai Turai sai ta ce wato ai ba yi ba da adalci ba. To abin da suka sani kenan, abin da aka cusa musu kenan wajen gado, namiji ya ɗauki rabon mata biyu, namiji shi kadai zai ɗauka. To gado so nawa ake raba shi? Eh, so ɗaya. In an raba shi ya kare kenan, ba haka ba ne ba? To da kuma ɗaya zo ya ce ya rasulullahi man abar? Qala man? Thumma man? Thumma man? Thumma abak. Man abarru? Abarru abuka wala abak? Ɗaya zo ce ya manzo Allah, wa zan yi mabiyayya nagarta? Ya ce wa mahaifiya, uwarka. Sa'annan kuma bayan ta wa? Ya ce ita dai. So uku. Ma'ana mace ta ɗauki rabon namiji uku a nan. Gado in an raba su ɗaya ya gama, wannan kuwa nagarta ne har zuwa mutuwa. Wanne ne fi yawa? Wanne ne fi fifiko? Shi kenan. Gado an raba shi kenan. Amma rayuwa ku za ku rayu shekara 100 kai da iyayenka, ka zama babban mai kuɗi, ka zama kaza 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 kaza. Farko wanda za ka yi, kana kullum sai ka je ka gaida hajiya tukunna, ka bata abin da za ka kai mata nagarta, ka bata abin da za ka bata su uku. Ma'ana sai ka kai ma hajiya abu uku sannan ka kama Alhaji guda ɗaya. Sa'an nan kuma guda uku nata hakkinta ne ta ajiye, ta gara mata ba jikarta, na Alhaji guda ɗaya shi zai fita je ya ce fa ne ya kawo.
Ba haka ba ne? Nata nata ne, nashi kuma fa ba haka ba ne ba? Haka ne? Kada ka kuskura ka yi tunane ko tunanen ka ko tunanen bature cewa Allah ya kuskure ko shari'a ba ta yi daidai ba. A'a, laysa fil imkan abda'u mimma kana, laysa fi imkani abda'u mimma kana, alaysa kazalik? Shine suka ce law kushifa al-ghita'u lamahtarta illa al-waqi'. Ranar lahira da Allah ya yaye komai, ana ganin komai, mace za ta yi murna da ta zama mace, tana jin zafi duniya, tana haila, ta yi ciki kwata tara, za ta yi murna, ashe daidai kenan Allah ya mata. Saboda sifofi guda nawa? Guda nawa? Na farko, na biyu alhikima, na uku adalci. Waɗannan sifofi guda biyu yamtani'u ma'aha Allah ya zalunci ko Allah ya abu ba hikima ko ba ilimi. Sai dai kai imaninka bai kai ka fahimci wannan ba, to sai ka je inda ake imama imani, sai a imama maka imaninka. Alaysa kazalik? Saboda ka karanta lahalari shekaru 50 ka manta da shi, kuma kullu yana ce maka awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, inganta imani. In ba inganta imani ba akai ba, kullum an kama hayaniya ke. Lizzakari falizzakari misl hadha al-unthayayn, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka. In mata ne kadai ya zama na ya ƙwaya ɗaya ce, sai ta ɗauki rabin gadon ubanta. In sun kai biyu zuwa uku zuwa sama, sai a ba su thulutha ma taraka, shi a raba gadon uban gida uku, a ba su thuluthaini, biyu bisa uku, sannan ɗayan a kai shi baitul mali in akwai masu raji masu da mene. Wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Fa in sharikahum ahadun bi faridatin musammatin, ka qawlihi ta'ala wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus. In wani ya zo ya sharaka su da farilla da aka faɗa, wa kana fihim zakarun budi bi faridati man sharakahum, akwai namiji a cikin su za su ci gado da ta'asibanci da menene ne da menene, wannan da aka ya sharaka su aka yanka mishi farida din, shi a fara da shi. Wa kana ma baqiya ba'da zalika bainahum ala qadri mawarithihim, shi an raba masu farilla, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, shi a ba su abin da ya saura, sai a ce to ku kuma sai a zo gashi na an baku gwargwadon darajar ku a cikin gado da za ku ɗauka. Qala malikun wa manzilatu waladil abna'i adh-dhukuri idza lam yakun waladun ka manzilati waladi. In mutum ya mutu ya bar gado, yana da ɗa, jikansa ba zai ji gado ba, sai ɗansa ya mutu, ɗan shi kuma ya bar ɗa, ɗan zai ci gado kamar yadda uban shi zai ci gado. An fahimta? Sawa'un zukuruhum ka zukurihim wa inasuhum ka inasihim. Haka ‘ya'ya mata, abin da ake hajj, ana samun hajbu hirmanin wa hajbu nuqsanin. Hajbu hirmanin wannan matukan akwai ɗa jika ba zai gado ba, matukan akwai uba kaka ba zai shi gado ba, hajbu hirmanin kenan. Wa hajbu nuqsanin fa wannan yana da gado kaza, amma akwai wane zai dawo da shi kasa. Yana da gadon kaza da kaza da kaza da kaza, amma in akwai su wane da wane da wane, wannan gadon nashi zai tashi nan ya dawo wani wurin. To shine ake ce ma hajbu nuqsanin kenan ko. Wa inasun ka inasin yarithuna, yarithuna kama yarithuna, za su gado, za su ci gado kamar yadda ƴaƴa za su ci gado. Wa yahjubuna kama yahjubuna, suna ya samun hijabi. Hajbu, alhajbu huwa hajbu hirmanin aw hajbu nuqsanin. Wal hajbu fi lughati al man'u, hajbu a cikin lugha al man'u. Wa fi al istilahi man'u shakhsin mu'ayyanin an mirathihi imma kullihi aw ba'dihi بوجود شخص آخر يسمى الأول حجب حرمان والثاني حجب نقصان. Magana ta fito fili ko? Fa idza ijtama alwaladu lis-sulbi, in aka samu ɗa da mutum ya haifa, wa waladul ibni da jika namiji kenan, wa kana fi alwaladi sulbi zakarun, Ya zama na ‘'ya'yan akwai maza a cikinsu, ba mata ne duka ba fa. Fa innahu la mirasa ma'ahu li ahadin min waladil ibni. Matukan akwai ɗa, ko da ƙwaya ɗaya ne, sauran su zama mata, jika ba zai gado ba. An fahimta? Fa in lam yakun fil waladil lisulbi zakarun wa kana ibnatayn fa akthara min dhalik min al banati lisulbi, fa innahu la mirasa lil banati li banatil ibni ma'ahunna. In ba ɗa, ko akwai ɗaya ko babu, sai mata, waɗannan ‘ya'ya mata ɗin za su hana jikoki mata yin gado. An fahimta? Illa an ya kuna ma'a banatul ibni zakarun, sai dai jikoki ɗin, ‘ya'ya ɗin na ɗa, akwai namiji a ciki, ba mata zalla ba ne. Huwa minal mutawaffa bi manzilatihinna, aw huwa atrafu aw huwa ab'ad, ko shi ya fi yana nesa da su, ba shi da kusa kaman jikoki. Wannan ab'ad, al-atraf huwa al-ab'ad. In akwai al-aqrab ya hajibu al-ab'ad, abin da ake nufi kenan. Min hunna fa innahu yaruddu, to sai ay raddi kenan. Fa innahu yaruddu ala man huwa bi manzilatihi wa man huwa fawqahu min banati al-abna'i fadlan. Ar-raddu fi al-lughati as-sarf, abin da ake cewa ar-radd kenan a cikin lugha as-sarf. Wa fi al-istilahi sarfu ma fadala min an furud dhawi al-furud ولا مستحق له من العصبات إليهم بقدر حقوقهم. Raddi in aka zo aka raba gado, waɗanda suka zo za a samu raddi kenan, in waɗanda suka gada wala mustahiq lahu min al-asabati ilaihim biqadri huquqi, in ba wanda ya cancanta na wanda suke asaba suke gado da ta'asibanci, to sai a yi raddi sauran abin da ya ragowa, an rabawa ne kaza, an kaza, an raba kaza, ba masu ta'asibanci. Akwai masu ta'asibanci sai a ɗauka ba su, babu su ga kuma abin da ya ragu sai a ɗauka a sake maidan musu, shine raddi. In fadala ko fayaqtasimunahu bainahum, sai su raba lizzakari mislu hazzil unthayaini. Dama raddi aka yi musu, an rarraba ma kowa gadon shi, sai ya saura gado, ba masu tasibanci, ba wanda za a raba ma wannan, su ne dai za a yi mas'alatun raddi ta faru a cikin su, sai a ce ga sauran dukiyar gashi, sai ku raba lizzakari mislu hazzil unthayaini. Sun yi so biyu kenan ko. Fa in lam yafdur shay'un fala shay'a lahu, in ba abin da ya ragu to ba su da komai kenan. Wa in lam yakun alwaladu lis-sulbi illa ibnatan wahidatan falaha an-nisfu. In mutum ya mutu ba shi da ɗa sai ya ƙwaya ɗaya ta mace, to za ta gaji rabin dukiyar, sauran Imam Malik sai aka yi baitul mali. An fahimta? ولابنة ابنه واحدة كانت أو أكثر من ذلك من بنات الأبناء ممن هو المتوفى بمنزلة واحدة السدس. جيكا كما ولابنة ابنه، ‘yar ɗansa mamacin, wahidatun kanat aw akthar, ya ƙwaya ɗaya ce, jika ce ƙwaya ɗaya ko suna da yawa, min zalika min banatil abna'i mimman huwa almutawaffi manzilatu wahida, su duka darajar su ɗaya ce dangane da wanda ya mutu ɗin. Jika ne ba ƴaƴa ba ne, jikoki ne. In aka samu ƴaƴa kuma matsala ta canza kenan ko. As-sudus, za a ba ta sudusi. Fa in kana ma'a banatil ibni zakarun, in akwai ‘'ya'yan ɗa, ma'ana jikoki mata, jikanya mata kenan, aka samu akwai ɗa ɗaya namiji, cikin jika akwai namiji, huwa min almutawaffa bi manzilatihinna, shi da su darajar su ɗaya dangane da wanda ya mutu, duk jikoki ne, jikoki, jika da jikanya. Fala faridata wala sudusa lahunna, ba su da farida, ba su da ɗaya bisa shida. Walakin sai dai cewa in fadala ba'da fara'id ahli al-fara'id fadlun, bayan an raba masu farilla, wani yana da farilla, wani yana da farilla, sai a babba su, to abin da ya ragu kana zalika al-fadlu li zalika zakari, sai a ba wannan dan jika din ko.
Waliman huwa bi manzilatihi wa man fawqahu min banatil abna'i lizzakari misl hadhihi al-unthayayn. Haka jikoki mata sai a raba musu lizzakari misl hadhihi al-unthayayn. Wa laysa liman huwa atrafu minhum shay'un, wanda yake nesa da su sun fi shi kusanci da mamacin ba shi da kowa. Fa in lam yaftul shay'un fala shay'a lahu. Wa dhalika anna Allah tabaaraka wa ta'ala qala fi kitabihi, saboda Allah madaukakin sarki cewa yayi yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hadhil unthayayn, lizzakari mislu hadhil unthayayn, a'a kenan ko maza da mata in sun haɗu. Fa in kunna nisa fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. In mata ne magadan sama da ɗaya sun kai biyu zuwa uku, to sai a kasa dukiyar gida uku, sai a ba su gida biyu, sai a aje ɗaya. Wa in kanat wahidatan falaha nisfu, in ɗaya ɗaya ce sai a raba dukiyar gida biyu a bata rabi, rabin kuma a kai shi baitul mali. Qala malikun al-atrafu huwa al-ab'ad. Abinda Imamu Malik, wannan fatawan Imamu Malik kenan, wannan manya-manyan maganganu ne daga Imamu Malik. To sai kuma ya ce babu mirasin rajuli min imra'atihi wal mar'a min zawjiha. Mutum namiji da mace, sai mijin ya mutu, ba shi da kowa, ba shi da ‘'ya'ya, matan za ta gaji nawa? Yana da ‘'ya'ya, za ta gaji nawa? Sai matan ta rasu, mijin ba shi da ‘'ya'ya, matan ba ta da ‘'ya'ya, mijin zai gaji nawa? Tana da ‘'ya'ya, mijin zai gaji nawa? Abinda za a yi bayani kenan ko. Qala Yahya qala Malikun wa mirathur rajuli min imra'atihi, gadon namiji, gadon mutum da zai gaji matarsa, ba za a ce an gaji mutum ba, ai sai ya mutu kenan ko, ma'ana mutum ne matarsa ta rasu. Idza lam tatruk waladan wala walada minhu aw min ghairihi an-nisf, matarsa ta rasu ba ta da ɗa ko tare da shi ko wani agola da ta shigo da shi, to za a ba shi rabin dukiya, ba ta bar kowa, ba ta bar ɗa ba kenan, ba su haihu ba kuma ba ta da ɗa wani wuri, to mijin zai ɗauki rabin gado. Fa in tarakat waladan aw walad ibnin zakaran kana unsa fali zawjiha ar-rubu'u min ba'di wasiyatin tusi biha aw daynin. Fa in tarakat waladan aw walad ibnin, da matar ta rasu tana da ɗa ko jika, zakaran kana aw unsa, jika ko jikanya, tana da ɗan jika namiji ko mace, fali zawjiha ar-rubu'u, mijinta zai gaji rubu'i ɗaya bisa hudun dukiyarta, min ba'di wasiyyati, bayan wasiya tusi biha aw dainin, sai an biya bashi ko wasiya da ta yi ta ce ayi kaza ayi kaza ayi kaza, sai a biya wasiyar da bashin, to sai a raba gado. Gadon namiji kenan in matarsa ta rasu, da saura kuma mace in mijinta ya rasu. Yace wa miratul mar'ati min zawjiha, gadon mace in za ta gaji mijinta, idza lam yatruk waladan wala walada ibnin, bai bar ɗa ba ko jika, arrubu'u, za a kasa dukiyar gida huɗu sai a bata ɗaya. Fa in taraka waladan, in ya bar ɗa, aw walada ibnin zakaran kana unsa, ko ya bar jika ɗa ko mace, falimra'atihi thumun, mace za ta jiraye a bata thumuni ɗaya bisa takwas, in ba ‘ya'ya ɗaya bisa huɗu, inda ‘ya'ya ɗaya bisa takwas shine tumuni kenan ko. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin, wa zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, saboda Allah madaukakin sarki jefa da a cikin littafinsa, walakum nisfu ma taraka azwajukum, za ku ɗauki rabin gadon abin da matanku suka mutu suka bar muku, in lam yakul lahunna walad, in ba su da ɗa ko ‘ya'ya, fa in kana lahunna waladun, in suna da ‘ya'ya maza ko mata ko jika, falakum rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw daynin, za ku ɗauki ɗaya bisa huɗu. Kun taso daga rabi kun dawo ɗaya bisa huɗu kenan ko. Wala hunna rubu'u mimma taraktu in lam yakul lakum walad. Ku kuma maza in kuka rasu kamar matanku, matakka baka bar ɗa ba, baka da ɗa ko ɗaya, matakka za ta ci gadon rubu'i ɗaya bisa huɗu na dukiyarka. Fa in kana lakum waladun, in kuna da ɗa ƴaƴa, falahunna thumunu, za a raba dukiyar duk gida takwas a ba matar gida guda ɗaya.
Mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw daynin. Wannan ka'idar shari'a kenan da aka shar'anta, aka rarrabe, aka yi tafsili, aka yi bayani. To yanzu hakkin wane ne zartar da wannan hukuncin? Mace su nawa mijinta zai mutu, tana ji tana kallo gado a hana ta, ko a yadda ake so, kuma ba inda za ta kai kara. Hakkin wane ne kuma dole sai an yi aiwatar da wannan, ba maganganu ake ba maganganu ne ake akan banza akan wofi ba, a'a maganganu ne ake, shine kiyaye shari'a din. Kamar Kano yanzu kiyaye shari'a na hannun wane ne? Eh? Na gani. Na gani. Eh? Me? Gwamna shari'a yake yi? Sarki fa? Yana me? Shari'a me?
Kamar irin waɗannan wanda suka danganci gado cewa mafi yawanci an fi kaiwa ga fada.
Eh. To sa'an nan fada da kanta tana ƙarƙashin wa? Gwamna, chairman local government. Sarki bai isa ya tafiya ba, shi ya nemi izini wajen wa? Kiyaye shari'a hakkin wane ne a Kano, a Katsina, a Sokoto, a mai da mai da mai? Ya za ka ce gwamna? Gwamna da ya zo za a rantsar da shi, ya ɗauki Alkur'ani, sai ya rantsuwa zan kare mai. Zai kare mai? To mana addinin musulunci ya zama maraya kenan, ba shi da wanda zai kula da shi, ba shi da kowa. Shi yasa kaga inda al'amarin ya zama haka ba. Ba ƙaramin hatsari ba ne ba halin da ake ciki ba. Ba ƙaramin hatsari ba ne. Yanzu mas'ala ta kai kowa kuka yake, an rasa ina mafita. Da duk unguwa, rabu da gwamna, rabu da sarki, rabu da kowa ne ne. Duk unguwa akwai dattijon da ya fada kowa na ji. Ba haka ka fada ba? Shekaran jiya ina jin rediyo, gani ce lokacin da aka sha su 60 aka ɗauka, ce Alasan datta ta yana zaune ne ƙofar gida. Yana wucewa ta girma sai ce kai wannan yar a sa ta gida, sai an sa ta gida ce a ji a kira iyayenta. Wannan yar taku ta girma, kun yi mata miji? In kun yi to ku fito da shi za a yi abun. In ba ku yi mata ayi ko ku mu za mu yi mata, kar a bar ya ta wuce nan, a hara mata komai da komai, aurar da ita ta gidanta. Duk abin da ya fada ya faɗi ke. Yanzu ya za a dawo da wannan tsarin? Ba za a ce ba za a iya ba, ya za a yi in aka ce ya za wannan ya manta da Hausa fa. Na ce yaya za a yi a dawo da wannan, sai ka ce za a iya yi. Da tambaya na yi za a iya ko ba za a iya ba, shine suka ce mi. Na ce ya za a yi a dawo da wannan, mana za a iya dawowa amma wace hanya?
Akramakallahu, masu hali irin naka na da wanda suke a yanzu sai su ɗau dukiya da irin hikima tasu yadda su suke tunda suna da hali. Idan suka kira ɗin an yi ɗin su wani lokaci suka ɗau nauyin abubuwan da za a yi lokacin.
Su ma suna yi har yanzu, har yanzu akwai masu yi.
To in aka sami irin waɗannan haka.
Ga abubuwa ga suna suna nan, akwai masu yi har yanzu. Akwai masu yi har yanzu. Laifin wajen masu yi ne ko talakawan da ake wa? Aka ce yanzu kai haifaffen Kano ne, ɗan arewa ne. In aka ce ma menene ya kirkitar da arewa, ya karya arewa, ya mai da arewa halin da take ciki yanzu, sai ka ce me?
Rashin biyayya, rashin manya.
Ga manya ko kana kan? Aha. An ɗauki mai? An mikawa? Ki ba tambayan da muka yi ba ke. Tambayan da muka yi shine, kowa ya san shekaru 60 70 baya yadda rayuwa take tafiya a arewa duka baki ɗaya. Menene ya zo ya jinkirta wannan rayuwar, ya gayyata gayyara wannan rayuwar, ya canza ta? Boko, siyasa, man fetur. Duk wayannan son zuciya ba shi ka samu dama baka, in ba dama za ka yi son zuciya ne. Eh? Me ya kawo wannan? Boko. Duk wanda ya boko ya fi ƙarfin kowa, ya ɗauki kwakwalwan bature ya sa kwakwalwansa. Haka kuma siyasa, tunda siyasa ta zo ta yi ƙarfi, cikin komai sai ya koma bariki, komai ya fita birni ya koma bariki. Ba haka ba ne ba? Tunda man fetur ya bayyana, aka daina kiwo da noma da karatun ilimi. Wayannan abubuwa guda uku su suka karya rayuwar arewa fa. Su suka karya rayuwar arewa. Duk dan boko baya ganin akwai wanda ya cancanta shi ya girmama shi. Da ka shiga siyasa kuma dimokuraɗiyya ta baka dama ka zagi, ka ci mutuncin kowa. Kana zama gwamna, kasa da dukiyar kasa da al'umma duk sai ka juya su yadda ka ga dama, ko bayi ba a yi musu haka. Ana kallo gwamna zai zauna ya lalata dukiyar kasa, ya kwashe dukiyar, ba wanda zai ce mishi uffan. Yaya za a yi wannan tsarin ya sake dawowa? In ba haka ba, haka rayuwa za ta tafiya. Kowa wannan ana tafiya, wannan ya mutu, wannan ya mutu, shikenan. Walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Yana mutuwa za a tashe shi cikin kabari, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Shikenan magana ta kare. Abinda za a tambaye ka kenan, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Ba za a tambaye ka dan me baka fi kowa yin mulki ko tara kuɗi ko menene, a'a, sai dai ma a tambaye ka ranar lahira, dukiyar da ka tara, ta wace hanya ka tara ta, ta wace hanya ka ci da ita. Dole sai mutane sun dawo hayyacinsu, sa'an nan su san ma sun yi kuskure, sa'an nan su nemi hanyar gyara. Su tabbatar da sun yi kuskure, sa'an nan sai su nemi hanyar gyara. An fahimta? Ko a sani ko kar a sani, ko an yadda ko ba a yadda ba, matsalar kenan. Babu mirasil abi wal ummi min waladihima. Babin da ya zo na ɗaya rasu, mahaifiyarsa da mahaifinsa za su gaje shi. Suna da gado ko ba su da gado? Suna da gado, nawa ne haƙƙin gado su? Qala Yahya qala Malik al'amru al-mujtama'u alayhi indana, ya ce yadda al'amarin yake a ijma'i a wajen mu Madina, allazi la ikhtilafa fihi, wanda babu saɓani a ciki, wallazi adraktu alaihi ahlal ilmi bi baladina, al'amarin da na riski manyan malamai a kasanmu, garinmu, kasan Madina kenan, anna mirasul abi min ibnihi aw ibnatihi annahu in taraka al-mutawaffa waladan, in mutum ya mutu ya bar ɗa, sannan kuma ga uban shi ga uwarsa za su gaje shi, aw walada ibnin, ko ɗa ko jika, zakaran, fa innahu yufradu lil abi as-sudus. In mutum ya mutu ya bar uwarsa da ubansa sannan da ɗansa ko jikansa, uba zai ɗauki sudusi 1 bisa 6, faridatan, farida kenan. Fa in lam yatruk al mutawaffa waladan wala walad ibnin zakaran fa innahu yubadda'u biman sharaka al aba min ahli al fara'id. Sai a fara da wanda ya yi musharaka da uba da zai ɗauki sudusi ɗin, Yanzu zai tashi nan sai a rab, sai a fara da wanda ya zo mishi musharaka, sai a nemo wani wanda shi ma yake da farida. In akwai farilla, faridan ake farawa, sa'annan abin da ya shaura za a shine shi a zo a yi abin da za a yi daga baya. Fa yu'tawna fara'idahum, ashabul furud sai a ba su farillansu. Fa in fadara min al-mali sudus, in ɗaya bisa shida ya ragu a cikin dukiyar, fama fawqahu kana lil abbi, ɗaya bisa shida ko sama da haka to sai a ba uban. Wa in lam yafdul anhum as-sudus fama fawqahu furida lil abbi sudus faridatan. In ba a samu sudus ya ragu ba, to shi a farlanta masa sudusi din a bashi, ya zama farilla kenan ko. Wa mirathul ummi min waladiha, gadon uwa daga ɗanta, idza tuwfiya ibnuha, in ɗanta ya rasu, aw ibnatuha ko ‘yarta, fataraka almutawaffa waladan aw walada ibnin zakaran kana aw unsa, ɗan nata sai ya bar jika ko jikanya, jika ɗa ko mace, aw taraka min al-ikhwati ithnaini fasa'idan, ko ya bar ‘yan uwa guda biyu zuwa sama ko uku ko huɗu, zukuran kanu aw inasan, ‘yan uwan maza ne ko mata, min abin wa ummin, shakikai ne, aw min abin ko li abbai ne, aw min ummin ko li ummai ne, fasudusu lahuma, fasudusu laha, sai a ba mahaifiyarsu ɗaya bisa shida sudusi. Wa in lam yatruk al-mutawaffa waladan wala walad ibnin, in wanda ya rasu din bai bar ba shi da ɗa ba shi da jika, wala ithnaini min al-ikhwa fasa'idan, ba shi da ƴan uwa kuma guda biyu zuwa sama, fa inna lil ummi thuluth kamilan, sai a ba mahaifiyarsa ɗaya bisa uku cikakke, illa fi faridataini faqat, sai dai cikin farilla guda biyu shine ba za a ba ta thulusi ba. Wa idal faridataini, ɗayan farillai ɗin, an yutawaffa rajulun wa yatruku imra'atahu wa abawaihi, sai mutum ya mutu ya bar matarsa da iyayensa guda biyu, falimra'atihi rubu'u, matarsa za ta ɗauki ɗaya bisa huɗu, wali ummihi thuluthu mimma baqiya, mahaifiyarsa za a ba ta ɗaya bisa uku cikin abin da ya ragu, wa huwa rubu'u min rasil mali, shine ɗaya bisa huɗu na ga rasil malin dukiyan kenan. Na farko kenan. Na biyu kuma da ba za a ba ta sulusi ba, wal ukhra an tutawaffa imra'atun wa tatruku zawjaha wa abawaiha, mace ta rasu ta bar mijinta da iyayenta guda biyu, uwarta da ubanta, fa yakunu li zawjiha an-nisf, sai mijinta zai gaji rabi, wa li ummiha ath-thuluth, mahaifiyarta kuma za ta gaji sulusi, mimma baqiya, wa huwa sudusu min ra'sil mali, mimma baqiya shine sudusi na ra'sil mali kenan. Wa zalika anna Allah tabaaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus, wa li abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus, ma'ana iyayensa guda biyu kowanne ɗaya a cikin za ba shi ɗaya bisa shida mimma taraka, a cikin abin da ya bari, in kana lahu waladun, in ya bar ɗa, fa in lam yakul lahu waladun, in bai bar ɗa ba, wa warithahu abawahu, sai iyayensa za su gaje shi, mahaifinsa da mahaifiyarsa, fali ummihi thuluth, mahaifiyarsa za a bata ɗaya bisa uku. Fa in kana lahu ikhwatun, fa in kana lahu ikhwatun, in yana da ɗan uwa, fali ummihi sudus, sai a ba mahaifiyarsa ɗaya bisa shida. Famadat sunnatu anna al-ikhwata ithnani fasa'ida, shi aka ce sai sunna ta ci gaba da cewa ‘yan uwa daga biyu ne zuwa sama su ne za su wajabta wannan abin da aka karanta. Babu mirasil ikhuwa lil ummi, babin da ya zo na gadon ‘yan uwa li ummai wanda suke uwansu ɗaya ba ubansu ɗaya ba, ‘yan uwa ko shakikai uwa ɗaya uba ɗaya, ko li abbai uba ɗaya, ko li ummai shine uwa ɗaya. ‘Yan uwa yadda ake rarraba ‘yan uwa kenan gida uku, ko shakikai uwansu ɗaya ubansu ɗaya, ko li abbai ‘yan uba kenan, ko li ummai shine uwansu ɗaya amma ba ubansu ɗaya. An fahimta? قال يحيى قال مالك الأمر المجتمع عليه عندنا أن الإخوة للأم, ya ce abin da aka yi ijma'i a Madina shine ‘yan uwa li ummai La yarithuna ma'al waladi, ba sa gado tare da ɗa, wala ma'a waladi abna'i, ko jikoki maza, zukuranan kanu au inasan, jikoki maza ko mata, shay'an, ba za su gaji komai ba. Wala yarithuna ma'al abi wala ma'al jaddi abil abi shay'an, ba za su gadi, ba za su ci gado ba matukan akwai kaka ko kuwa kaka uban ɗan da ya mutu kenan. Wala ma'al jaddi abil ab, uban uba shine kaka. Aka ce kaka ya ɗauki abubuwa da yawa ko akwai uban uba, akwai uwar uba, akwai ubar uwa, akwai shi ce ubar uba. Wa annahum yarithuna fi ma siwa zalika, ya ce waɗannan za su gada a cikin wannan wannan. Yufradu lil wahid minhum as-sudus, sai a raba musu gado, a yi musu, a farlanta musu 1/6, zakaran kana aw untha, namiji ne ko mace. Fa in kana ithnaini, in sun kai mutum biyu, fali kulli wahid minhum as-sudus, kowanne a cikin su za a bashi sudusin dukiyar. Fa in kanu akthara min zalika fahum shuraka'u fi thuluth, in sun fi sun yawan su yafi haka, to za su hadu a cikin 1/3, sai a raba dukiyar uku, a ba su ɗaya su je su raba. Yaktasimuna hu bainahum bis-sawa'i lizzakari misl hadha al-unsayni, sai su je su raba daidai wa daida, lizzakari misl hadha al-unsayni. Wa zalika anna Allah tabaaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi: wa in kana rajulun yurathu kalalatan, in namiji ne da za a gaje shi, alkalala aka ce wanda ba shi da 'ya'ya, sun fassara shi fassara da yawa. Aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli wahid minhuma as-sudus, kowane zai za ba shi 1/6. Fa in kanu akthara min zalik, in sun fi haka yawa, fahum shuraka'u fi thuluth, za su haɗu, za su yi musharaka a cikin 1/3. Fa kana adh-dhakar wal untha fi hadhihi bi manzilatin wahida, to a nan sai zama namiji da mace matsayin su ɗaya ne. Babu mirasil ikhwati lil abi wal ummi. To babin da ya zo da mirasin ƴan uwa, uwa da uba, mana shakikai kenan ko? Ya za a iya tafiya, matsalar tana da nauyi da yawa ko? In an je gida ana bi da yawa, wannan matsalan ba matsala ce da za a yi gaggawa a karasa ba ko? In an je gida za a bi da amana a karanta a fahimci me ake ciki, saboda wannan matsaloli manya-manyan matsaloli ne, shi kamar su Imamu Malik, ba matsala ce da za a karanta a gaggawa a cika lokaci ba, matsala ce da take buƙatar a zauna a karanta, ko da kaɗan aka karanta, kowa ya je gida shi ma kafin ya bacci sai ya fassara ta da Hausa, ya rubuta ya aji, saboda rabon gado ne ya fi komai wahala, ba kowa ke iya shiga cikin rabon gado ba sai waɗanda Allah ya hore ba. An fahimta? Wannan zunzurutun mazhabin Imam Malik, fikin Imam Malik kenan dangane da gado. Za a tafi ko za a tsaya? A tsaya nan? In an tsaya nan to sai a tattauna mai a cika lokaci. To sai tambayo, sai munakasha. Ana ji? A tattauna, ina jinka. Eh? So yanzu muka karanta? Sai in ka je gida ka bi shi su uku tukunna, sai ka taho gobe. Eh, amma za ka kara dagula mas'ala ke. Mas'alar gado sai kowa je ya karanta wayansu mas'aloli daban. Eh? Aka ce yanzu aka karanta, kowa ya ce ya karanta ya fahimta.
Watakila tambayar da za ka yi ka bi shi sau uku ba za ka yi ba ko? In baka fahimta ba za ka kawo kuma rikici cikin matsala kenan. Eh. Aqulu lahu zaidun fa yaktubuha amran wa yaqra'uha menene da menene bakran. Aqulu lahu zaidun fa yaktubuha amran wa yaqra'uha bakran. Ina za a hadu kenan? Za a hadu? Ah, sai kuma wa? Eh, menene? Ina jinka. Ina jinka. Ban ji ba? Eh. Eh. In ya ce ya yafe hakkinsa ne, in ya yafe shi kenan, in ya karɓa shi kenan. Ba a yafiya? Ba ka ganin za a raba gado mutum wani su biyu ne daga shi sai kanwarsa ko yarsa ko maza da mata, yesu abin da ya danganci a tamfofi da gwalagwalai a ba mata su sun yafe, abin da ya danganci kaza sai a raba. Hakkin shi in ya ce ya yafe shi kenan, ko bai yi ba? Eh. Na aka ce? Eh. Tasu'a da Ashura fa nafila ce fa. Sitta Shawwal nafila ce. Azumin Litinin da Alhamis duk nafila ce. Duk sa'an da nafilfilu suka zo sai rigima ta tashi, sa'an ana take farilla. Tasu'a da Ashura farilla ne? In mutum bai yi ba fa? To me yasa ake ta rigima don saboda ganin watan da aka yi aka ce jiya ko yau? Eh? Da aka yi me? In ma baka yi ba baka da laifi. Ko yana da laifi? Abinda ka rasa shi ne lada, amma baka yi sabo ba. Ina jin ka. Rabi? Eh? Wayan suka ce me? Eh. A mutum ya mutu ya bar ‘ya'yansa, an zo rabon gado, sai suka ce a ɗauki kuɗin duka ko wani ciki a gina Alhaji masallaci, wayansu kuma suka ce me? Ba su yadda ba, to sai a raba a ba su nasu, kai da kake son ka gina masallaci naka sai ka ɗauka ka gina masallaci. Hakkinsu ne, ba za a salwantar da hakkinsu. Alhaji me yana shi gina masallaci shi? Bai samu daman me? Ya samu daman tara dukiya, bai samu daman gina masallaci ba, ya gina gidaje guda nawa? Waɗanda suka ce ba su yadda ba sai a raba gado, sai a raba musu gado. Waɗanda suka ce masallaci za a gina sai su ɗauki rabonsu su gina masallacin, sun yi daidai. Amma su ɗauki rabon wani su gina ba su yi daidai ba, ba daidai ba ne. Ana me? Na me? Eh? Yanzu kai ka ce malamai wayan sun ce ya halatta, wayan sun ce bai halatta ba. To me kake so yanzu? A ce ma ya halatta ko a ce ma bai halatta ba? Mara matsala an warware ta, wayan sun ce ya halatta, wayan suka ce bai halatta ba. Kai baka shagala da neman hujja wajensu ba, sai kuma ka zo kana so in an ce ya halatta to me aka kara, in an ce bai halatta ba me aka kara? An riga an ce ko? Ai wasiya cikin nawa ake cirewa? Ɗaya bisa cikin sulusi. Ba shi da in yana da kana da dukiya ta yi biliyan, sai aka zo ga shi nan biliyan ɗin nan rabonka ne, ka yi abin da ga dama. Ga shi ka zo yau kana ciwo sai mutuwa za ka mutu, wannan biliyan baka da iko ciki, shi 1/3 na biliyan shi ne kaɗai naka.
Magada dukiyarsu ne ba za ta ba musu ba, ke in sun ga dama. Yasa aka ce manzo Allah ce mutum ya ba da sadaka yana da lafiya, yana kaza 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 kaza, yana bukatan dukiyar, amma mutum ya raka dukiyar ya rasa yadda zai yi, gashi yana kwanci rai hannun Allah. Manzo Allah ce sai ka ce a ba wani kaza, a ba, in ba ma ba bashi ba, me zaka yi da dukiyar nan? Ka riga ka zama tsumma, ga kada kai sai lahira yanzu. Lokacin in ma baka ce a bashi ba, to me zaka yi da dukiyar? Ka bashi lokacin da kake bukatan dukiyar, kana jin daɗin dukiyar, shine jarumta.
Mutum idan zai ƙara aure, matarsa ta gida tana da haƙƙin sai ya sanar da ita ko sai dai ta ji an kawo amarya?
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.